Bismillahirrahmanirrahim. Ali Jarumi, kashi na 12. Kamar yadda na faɗa miki, ina da hujjoji ƙwarara wanda za su gamsar da kowaye, wanda zan kawo miki su ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin nan, zan so na gama baki labarin. Shiru na ina kallonta ko za ta ce wani abu kafin na ci gaba, amma bata ce ƙala ba. Yauwa, bayan kun samu waɗannan kuɗaɗen ke da Abubakar da shekara guda shine kuka gina wannan gidan shaƙatawar. Da farko tsarin zamantakewarki da Abubakar tana tafiya daidai kafin daga baya ya fara kawo tsofaffin abokansa club ɗin, wanda ke kuma tsoron kada su ganki su shaida ki shine kika yanke shawarar gargaɗarsa akan ya daina, amma ya ƙi, har ma yake miki barazanar zai fasa ƙwan kowa ya ji. Kin tsorata sosai da barazanar da ya miki. Bayan kun yi aure shine kika shammace shi kika taho da shi nan gidan gonar kika kashe shi. Na tabbata ƙwarangwal ɗin da ke cikin wancan akwatin nasa ne. Ko ba haka ba ne? Wannan shine hujja kawai gare ka? Ita ce hujjar da kake taƙama da ita? A'a. Ina faɗa miki labarin na da tsayi. Zan faɗa miki komai. A bincike na akan Abubakar, an faɗa min cewa ma'aikatanki kin faɗa masu mijinki ya mutu sanadiyar nutsewa da jirgin sa yayi kamar yadda kika faɗa da a tattaunawar mu. Amma ban yarda ba. Sai kuma na tuna lokacin ne nake tambayar ki abin da kike sha'awa kika ce noma. Shi ma ban yarda ba, amma da na haɗu da Hajiya Jummai mariƙiyarsu, sai take faɗa min kina sha'awar noma da shuke-shuke. Lokacin da yaronki ya faɗa min cewa kina da gidan gona kuma har da ɗaki a ciki a wajen gari, na tabbatarwa da kaina cewa a nan kika kashe Abubakar. Kin yi ƙoƙari wajen ɓadda hankalin duk wani mutum da zai yi ƙoƙarin tona asirinki, babu shakka ni ma na yaba sosai da kaifin basirarki. Kana ɓata min lokaci fa, duk abubuwan nan da ka faɗa babu wanda zai gamsar da wani cewa ni ce Hadiza Abdullahi Adamri ko Fatima Jahid. Ko kasancewa ta 'yan biyu da har za a gamsu cewa masauyin 'yar uwata na yi a madadina. Kar ki damu, zan gamsar da ke yanzu. Ki saurare ni ki ji. A tattaunawar mu da ke, kin faɗa min cewa asalin garin mahaifinku Busuku ne na jihar. Na je har garin domin na tabbatar da haka, daga nan kuma sai na dawo Kano. Au, kafin na dawo Kano sai da na biya ta Kokari garin su Abubakar, inda na haɗu da mahaifinsa yake faɗa min irin munanan halayensa, sai na ga sun saɓa da yadda kika faɗa min game da shi. Da na dawo Kano sai na je gidan yayansa wanda shi ma ya tabbatar min munanan ɗabi'unsa da yadda ya sama masa aiki a kamfanin takalma, amma aka kore shi saboda halinsa. A can ma'aikatar ne na samu sunayen mutanen da ke kawo masa ziyara, ciki har da ke, Hadiza Abdullahi Adamri. Tun daga wannan lokacin na fara bincike a kanki har restaurant ɗin da kika haɗu da Jahid a wata farar mota ƙirar BMW ya zo ya ɗauke ki. Na san za ki mamakin yadda aka yi na san haka. Akwai wani mai shago da take da ɗabi'ar rubutun lambobin duk motar da ta zo wajen. Motar idan dai har ta burge shi, to wannan mai shago sai ya rubuta lambarta. A gunsa na samu lambar motar inda aka tabbatar min da cewa ta Jahid ce. Da kyau, sai dai har yanzu ban ji wata hujja mai ƙwari ba. Daga nan kuma sai na binciki makarantar da kika yi, a nan na fara gano cewa ku 'yan biyu ne. Sannan na samu adireshin Hajiya Jummai, ita ce ta tabbatar min da kamannin da kuka yi da juna. Sai kwana kake har yanzu ka kasa faɗa min wani abu mai ƙwari. Na yi ƙoƙarin samun hoton Zainab jiya kuma na sami naki a gidan Jahid. Bayan na dawo don gano wani bambancin tsakaninku da juna ne na gano cewa akwai ɗisan baƙi a kunnenki ɗan ƙarami saɓanin Zainab. Dariya ta kama yi ba ƙaƙƙautawa, sai dai bata kau da idonta a kaina ba. Menene kuma abin dariya a nan? Wallahi kai gara ne, yanzu wannan shine hujjar da ka riƙe? Tsaya ki ji, ya ishe ka haka. Ina da wata hujjar. Wace hujja kuma kake da ita? Jiya lokacin da nake gidan Jahid kafin na fita sai da na gwada tambarin hoton hannun gawar, wato fingerprints Sannan na ɗauki wasu kwalaben turare da kika yi amfani da su su ma na gwada, amma ba su yi daidai ba da na gawar. Da yamman nan yau na zo club ɗinki na ɗauki hoton naki yatsun ta hanyar yaudarar ki kika riƙe min kwalba, sannan na ɗauke ki sanda nake nuna miki kamar ƙwaro ya faɗa a idona a lokacin na ɗauki hoton yatsun hannunki. Na yi sa'a lokacin kanki a kulle yake baki gano plan ɗina ba har na samu kika riƙe kwalbar. A gida da na gwada sai na ga sun yi matching da na sauran kwalaben da kuma agogon da na tsinta a motar da kike ta bibiyata. Wannan tsinannen mummunan mutumin sai na ga bayansa wallahi, sannan na ƙone gidan idan ya so na ga ta inda har wani zai samu wasu kayayyaki da na yi amfani da su. A fusace cike da ƙaraji take faɗin haka. Da alama ta fusata da yadda Jahid ɗin ya adana kayayyakinta. Kin ga dakata, duk wannan ba zai kai ki ko ina ba. Me yasa dan Allah za ki kashe ‘yar uwarki jini ɗaya saboda wata buƙata taki a nan duniya? To menene amfaninta yarinyar da bata da wani bambanci da karuwa idan ka ɗauke iskancin da ɓata wa mutane suna mai ta sani? Ko kaɗan bana takaicin abin da na yi mata. To ke fa kina ganin hakan gara ke kenan? Ƙwarai kuwa. Na ji, amma wa ya baki damar ɗaukan doka a hannunki alhalin ke ba hukuma ba? Kaga, kar ka min wa'azi. Na ji, amma me yasa za ki kashe ta saboda kuɗi? Ina nufin ina kike tunanin kuɗin za su kai ki? Kin aikata ɓarna da dama. Ko kin san adadin mutanen da kika hallaka sanadiyar haka? Bari na ƙirga miki su. Da farko kin kashe mijinki Abubakar. Wannan ne ma ya tuna min da wani abu. Babu shakka duk faɗin ƙasar nan ke ce mace ta farko da ta taɓa aikata polyandry. Menene polyandry? Ma'ana mace ta auri sama da miji ɗaya a lokaci guda. Kin auri Jahid kika sace kanki sannan kika zo kika auri Abubakar. Ba ka da hankali. Na gode, na ce da ita. Sannan na ci gaba. Na biyu kin kashe Auwal, sai kuma Laila da saurayinta, sannan sai masu gadin ministry inda kika kashe ɗaya sannan kika raunata ɗaya, sai kuma Hajiya Jummai. Hadiza, wallahi ko kaɗan baki da imani, yanzu duk tsufa ya da kyautatawa irin na wannan matar amma baki ƙyale ta ba, wace irin zuciya ce da ke? Sai kuma na bakwai ma'aikacinki da kika kaɗe da mota. Ka gama ƙirgen? Eh, ina fa na gama, ai baka lissafa da kanka ba. Sosai na tsorata, ban san lokacin da fitsari ya iso min ba. Ba wai mutuwar nake tsoro ba, sai dai yanayin yadda ta furta hakan ya nuna zan sha wahala. Hadiza, na ce da ita, faɗi, wai kuwa kin yarda da Allah? Kar ka dame ni da shirmen banza, duniyar nan da kake gani wayonka da ƙarfinka ne za su ƙwace ka. Ƙura mata idanu na yi na ‘yan wasu daƙiƙai, sannan na ɗora da cewa me yasa tun fari baki kashe ni ba kika zo kina kashe waɗannan bayin Allah? Ko kin san cewa da farko da kin kashe ni shi kenan ƙarshen tashin hankali? Jiya ji na yi a jikina cewa ka san ina biye da kai, shi yasa ban yi yunƙurin afka maka ba saboda na san za ka iya zama cikin shirin haka. Ka ga idan na gwada afka ma ban samu nasara ba shi kenan asirina ya tonu. Su ma sauran da ka ga na kashe su, shammatar su na yi saboda ba su taɓa kawowa a kansu zan kashe su ba. Lokaci ɗaya ne na yi yunƙurin take ka da mota amma sakamakon gosulo da cunkoso na mutane ta sa na gudu na bar motar. A'a, ba wannan kaɗai ba ne, kin manta da tarkon da kika haɗa min da dutsen guga lokacin da kika gayyace ni gidanki? Ƙwarai kuwa, sai da na yi wannan ni ma na san ba lallai plan ɗin ya yi aiki ba. Yauwa, wannan ne ma ya tuna min da wani abu da masu Pidgin English ke cewa man miss road. Babu shakka mutane kamar ki waɗanda suka kasa gano baiwar da Allah ya yi musu suke kasancewa cikin ɗayan biyu, ko dai ki ga sun dawwama a cikin talauci ko kuma su azurta wasu ta mummunar hanya. Ko kuma su azurta kansu ta mummunar hanya. Kana nufin ni yanzu ban gano baiwar da Allah ya min ba kenan? Ƙwarai kuwa, irin yadda kika nuna rashin saninki a lokacin da na nuna miki buɗaɗɗiyar wayar dutsen Babu wanda zai gano da gangan kika yi, da a ce za ki shiga shirin fim tabbas sai kin zamo best actress. Na sani, amma dai bana da na sanin kasancewa ta haka. Da alama duk wasu abubuwa da nake son faɗa mata don siyan lokacin sun fara ƙare min. Haka ta sa na zura mata ido ina kallonta a yayin da ƙwaƙwalwata ta yi nisa a duniyar tunani. Yawwa, wai kuwa ya aka yi kika san ina bincike a kanki? Baka san cewa ni 'yan biyu ba ce? Faɗa min yadda aka yi kika gano. Tun a tattaunawarmu na sha jinin jikina cewa akwai dalilin da ya kawo ka wajena. Na sani jaridar da ka buga ko kuma ka ba wa wani ya buga a kan tattaunawarmu. Ka yi haka ne ba wai don makaranta ba, sai don ka kawar da tunanina, sai kuma mafarki da na yi kwana ɗaya kafin a kore ka a aiki. A mafarkin na gan ka ka biyo ni da gudu hannunka riƙe da wuƙa tsirara. Na yi ƙoƙarin guje maka amma na kasa, duk inda na yi sai ka bi ni. A haka har na zo kan wani tudu wanda ƙasansa ruwa ne da duwatsu. Na rasa yadda zan yi, kai kuma gashi ka yiwo kaina gadan-gadan. Ganin haka ya sa na zaɓi faɗawa ƙasan tudun. Ƙarar da na saki ce ta farkar da ni daga baccin da nake. Sosai na tsorata da mafarkin kuma na tabbatar wa kaina cewa kana bincika ta. Ta hakan ta sa washe gari na tafi ma'aikatarku. A nan na sami wani nake tambayarsa game da kai, shine yake faɗa min ai an kore ka. Na tambayi dalilin da ya sa aka kore ka, sai ya ce min wai ya ji cewa kana son bincikar wata mata Kairat Night Club. Mai gidanku ya hana ka amma ka ƙi har ka je gidan mutumin da gawar matar take. Shi ne ma ya bani adireshin gidanka. Tunanina wanda ya san adireshina a ma'aikatarmu ne ya faɗo min, sai kuma na tuna da cewa ashe fa ba mu da yawan da za mu kasa sanin juna. Daga nan sai na wuce gidanka kai tsaye, cikin sa'a sai na iske kana fitowa daga ciki ɗauke da jaka a hannunka alamar za ka bar garin. Sai da na bi ka har tashar mota inda na ga ka hau motar Jigawa Haɗeja. Ganin haka ta sa na juyo sannan na watsar da lamarin domin ban kawo kaina saboda ni za ka je can ba. Sai kuma daga baya mafarkin ya yi ta zuwa min, daga nan kuma na fara bibiyar ka. Da kyau, ina ma ni ma ina da irin wannan baiwar. Kafin ki kashe ni ina son zan roƙi wata alfarma a wajenki. Ina jin ka. Don Allah ki dawo min da rediyo ta da dubu na ɗaya da kika ɗauka a gidana saboda 'yan uwana su gada. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Ali Jarumi.